Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kai, ka kusan me kake faɗa? Ka san abin da kake faɗa kuwa?
Alhaji Jamilu, ina da tabbacin cewa har yanzu kana son Mera a cikin ranka, ko ka rantse da Allah ba ka santa. Ka rantse da Allah ba ka santa.
Safiyanu, kanka ɗaya kuwa? Ko ka fara shaye-shaye? Ko kuma zaman da kai a cikin gidan yari kanka ya taɓu? Kana da hankali?
Lantis, Lantis, in dai akan ki ne ƙwaƙwalwa ta a susuce take akan san ki ba.
Kai, ya ka za ka zo a gabana kana gaya matata kana sona, baka da hankali ne? Ka san me kai aikatawa kuwa?
Alhaji Jamilu, ka san gaskiya ɗaci ne da ita. Gaskiyar abin da yake cikin raina nake gaya maka. Ina baka wannan girman ne fa saboda ina da abin buƙata a gurin ka fa.
Dan Allah dan Annabi, yaushe ka fito daga gidan yari?
Allah sarki, Allah sarki. Kin yi missing ɗina ko?
Uban ta yi missing ɗinka.
Ban gane na yi missing ɗinka ba. Ina matar aure? Allah ya sawaƙe wallahi. Anya kana da hankali kuwa, Safiyanu?
Ba rashin hankali ba ne. Soyayya ce, Lantana.
Kai, kai, ka fita daga gidan nan ko in ci ma mutunci, na gaya ma.
Ga dukkan alamu na ga alamun baki haihu ba ko? Da na ga ba wani nauyi a tattare da ke. Kin ga zan tafi da ke daidai kenan da bature fresh, zan tafi da abata.
Kai, shut up! Wallahi sa'ar ka ɗaya a cikin gidana kake, kuma ƴaƴana suna cikin gidan nan. Wallahi da abin da za mu yi ni da kai, wallahi ba zai kyau ba. Allah.
Jamilu, kar ka manta daga gidan yari na fito. Na ci gabza, na gamu da 'yan iska da 'ya'yan iska. Tantirai iri daban-daban ba wanda ban gani ba. Shi yasa zuciyata ta ƙeƙashe na dage a kamun da nake nema. Na ga wanda ya cutar da kansa, ya kashe uwarsa, ya kashe ubansa. Na ga wanda ya kashe matarsa. Na ga wanda ya kashe ɗan cikinsa. Na ga wanda aka haɗa baki da shi aka ɗauki maƙocinsa. Me ya rage in gani na barazana, Jamilu? Lantana nake yi ita na biyuwa, ba gurin ka na zo ba. Lantis baby. Lantis. A'a, Hajiya Husi, ya ƙarin haƙuri kuma. Allah ya ji ƙan Alhaji, Allah ya ji ƙan baba.
Dalla rufe mana baki ka fitan mana daga gida.
A'a, kar ki damu, kar ki damu, ni karan kaina na yi murna da mutuwa Alhaji. Domin gashi zan amfani ta, gashi zan amfani mutuwa Alhaji. A'a, to ba gashi yanzu Mera za ta shigo ba, ni kuma zan saɓi Lantana in yi gaba da ita.
Kai. Kai, zo nan da Allah. Akan me za ka riga barin mutane suna shigowa cikin gida irin wannan? Abin da na ɗauke ka kenan?
Wallahi na ɗan raka su Usman shago.
Dalla malam, rufe baki dalla.
Ai na gaya maka ba laifinsa ba ne. Laifin san da nake wa Lantana ne yasa na kwafo cikin gida.
Ka ji ko? Ka ji irin abin da yake faɗa ko? Ƙato irin wannan ya riƙa shigowa cikin gidan mutane yana gaya masa irin wannan abin, kana kallo.
Salamu alaikum. Waye?
Barka da aiki. Barka da, alhamdulillah. Yawa. Na zo gurin Alhaji ne.
Alhaji baya nan, ya fita kasuwa.
To ita Hajiya Lantana fa?
A ta fita yi.
Ta fita. Ina ta je?
A to ta fita.
Amma na rage na daɗe a nan fa ina ta ragaita ta kuma ban ga fitar ta ba, ko dai baka duba sosai ba.
To wannan dai na san dai ta fita.
To amma yaushe za ta dawo?
Eh to tana kan hanyar dawowa. Amma Hajiya babba, Hajiya tana ciki, a kira wata?
Oh, ba haɗin kifi da kaska, ba sai an kira ta ba, ba sai an kira ta ba. Zan dawo, ba komai.
To in ta dawo wa za a ci?
A'a, ba sai an gaya mata komai ba, amma ni zan dawo. Ai shi sha zuma ba a gaita shi shan zaki, zai dawo da kansa yi. Eh, zan dawo. Ba zan dawo.
Kai?
Oh, ka ma san shi kenan.
Ai wannan sau biyu yana zuwa neman ka gida baya samun ka.
A yanzu dama har zuwa cikin gidana kake nema na bana gari ko bana gida?
A'a, na zo ne domin in sada zumunci, in samu tabbacin cewa kuna nan a wannan unguwa har yanzu, sannan kuma har yanzu kuna tare da Lantana. Alhaji Jamilu, wato a cikin bibiyar ka da nai, na tabbatar cewa Alhaji Jamilu har yanzu kai mutumin kirki ne, na Allah ne kai.
Ka dalla ma ka rufe baki dalla. Ni bana buƙatar yabo a gurin wasu mutane, balantana irin ku mutanen banza, mutanen wofi. Kar ka ƙara yabo na, dalla fita mun da shi.
Ban Allah, wai kai kanka ɗaya kake shigowa gidan mutane babu izini?
Kalau nake kai civilian security, sake ni, baka san alaƙa ta da masu gidan nan. Muna da kyakkyawar alaƙa tsakanin mu da su.
Ba ka da wata alaƙa da ni. Ƙarya yake.
Fitan min da shi. Kuma idan tsaya ka ji, idan ka sake shigo min gida, na rantse da Allah 'yan sanda ne za su raba mu da kai. Ka san wannan, na gaya maka. Sai na haɗa ka da 'yan sanda.
Zan fita da kafata. Tsaya in fita, zan fita da kafata.
To shiga, shiga.
Yau zan fita da kafata.
To je ka.
Akwai jini a gidan nan kuma sai na dawo. A saurare ni.
Wallahi ka dawo gidan nan, na rantse da Allah ka dawo gidan nan. Wallahi sai na ci mutuncinka.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Sannu Mero. Jiki dai ya yi sauƙi yanzu ko?
Sosai, gaskiya na warke. Don yanzu ba inda ke man ciwo.
Kai, na ji daɗi kuwa da wannan labarin. Har na tuna da Alhaji. Satin da zai mutu, kamar ya sani ya bar min wasiya. Ya ce na riƙe amanar Mero. Ya ce Mero mutuniyar kirki ce.
Allah ya ji kan Alhaji.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin. Yaya Hanne?
Jaju.
Me wannan kuma?
Kayan alatu mana.
To ai ga wacce take da buƙatar ci na. Ki ba Mero ta ci mana.
A'a. Ni fa ya Hanne ba zan ci komai ba sai in Hajiya ta ci.
A to shikenan, tunda haɗe min kai za ku yi ke da ita. Bari in je in ya so ni da Bilki ma sha ko?
Ki ji fasan kai. Ko wani Bilki, wace ce kuma Bilki?
To.
To ba nan ɗau ɗaya. A'a, kya ce Bilki kuma?
Sanni ya Hanne.
Mero?
Ke ma ya kamata ki sha kankanan nan ko ki ci ayaba.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Ya ta bawa kenan. Ta ajiye waya ana ta kira, ita ko tana falo.
Mero?
Na'am Hajiya.
Ahmed ya gaya min cewa Alhaji ya bar wasiya.
Wasiya kuma?
Ko da yake al'ada Alhaji ce tuntuni dama. Lokaci-lokaci yakan bar wasiya ya ce ko da ta Allah ta kasance.
To, Allah sarki.
Amma fa shi ma kansa Ahmad bai san nasihar da Alhaji ya bari ba. Saboda barista Tijjani ne ya gaya masa. Sai dai in gobe Allah ya kai mu sun zo sai su gaya mana mu ji.
Ana ta kira.
Okay. Hello? A'a. Me ya same ki? Na ji kamar kina kuka.
Hajiya, na shiga uku.
Kin shiga uku? Menene ya faru?
Jamilu ne.
Jamilu? Me ya samu Jamilun?
Anya ba shi da taɓin hankali? Ni fa ina kyautata zaton ya samu taɓin hankali. Me yasa baka kira 'yan sanda ba sun tafi da shi?
Kin ga, ai albarkacin ki ci, shi sa kawai na ɗaga masa ƙafa.
Kaman ya ci albarkaci na?
Saboda ke tsohon matarsa ce kawai, shi sa ɗaga masa ƙafa. Ai ba za a haɗa mai hankali da mara hankali ba, ke ma kin sani.
Tsohuwar matarsa. Kamar saboda tsohuwar matarsa ce ni shi yasa ka bar shi ya tafi? Haba da Allah. Kawai dai kawai ka ce yanzu baka kishi na.
Saboda yanzu hankalinka yayi wani gurin, ba magana wani bana ga ta me zan ji.
Haba, wace irin magana ce wannan? Kamar ya hankali na tafi gurin wata kuma.
A'a, ya ina ya je? Ga wannan ga wannan, dukan ya min yawa gaskiya, abban Usman. Ta yaya mutum ya zo ya ce maka yana son matarka ko kuma har ya dinga wasu kalamai, wai ka ce ba za ka haɗa shi da 'yan sanda ba wai saboda na zama matarsa? Ba zai yiwu ba gaskiya.
To ya haƙuri, mu je.
Me maki? Ki buɗe baki ki gaya mu me ya faru?
Hajiya, cewa Ife yana son Mero.
Me? Me kika ce?
Kishiyata.
Me ta min ji me kika ce?
Kishiya. Kishiyata.
Hajiya, me yake faruwa ne?
Irin sakayyar da zaki min kenan?
Sakayya kuma, Hajiya? Ni fa ban fahimce ki ba, ban gane abin da ke nufi ba.
Kina nufin ba hannunki a irin zaren da Jamilu yake sakawa?
Wani gari zare, Hajiya? Har yanzu fa ni ban fahimci komai ba.
To bara na gaya miki gwari-gwari. Yanzu wayar da kika ji muna yi da Husna, yanzu take gaya min cewa Jamilu yana son ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa, idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Ni dai na san Safiyanu a matsayin criminal, amma ban san shi a matsayin mahaukaci ba gaskiya.
To yanzu ya aikata. Ina kallo wannan abin da ya aikata ai aikin mahaukata ne. In ba mahaukaci ba mara hankali, wa zai shigo cikin gidan mutane ka ce wai a sake matar da ke cikin gidan kai ka aura? Ai mahaukaci ne. Kin taba jin ke irin wannan?
Gaskiya dai ban taba ji ba.
Amma dai na masa kashedi, na ce duk lokacin da ya sake irin wannan, to duk abin da ya shafe shi, shi ja ma kansa. Yawwa.
Abban Usman.
Ina jinki.
Kamar ba mu gama magana da muka fara ba.
Me maganar kuma? Ba mun gama ba?
Amma dai ɗazu magana da ka gaya mana, kawai dai ka faɗa ne a cikin wasa ba har zuciyanka ba.
A'a tsaya. Son tafa nake da gaske. Eh, maganar gaskiya, da gaske nake santa.
Kana ji, amma dai ka san surukarka ce ko?
Eh haka ne, amma yanzu ai ta fita daga takaba ko?
Kar ka manta kai da bakinka ka ce ba son ta kake yi ba, tausayin ta kake ji.
Kishiyata.
Kin ji ba? Abin da nake ta ƙoƙarin nusar da ke kenan, kina nuna min kamar baki fahimta ba. Wai ke mai miji, yanzu ai kin ji da kunnenki.
Kishiyata.
Babu wannan magana a tsakaninmu. Ya za a yi haka ta faru?
To, ni dai na san Husna ba ta ƙarya. Kuma ko tana ƙarya, me riba ta a nan ta yi ƙarya, me za ta samu?
Har yanzu mamaki nake yi. Jamilu da bakin shi ya faɗi wannan maganar?
Ni ma abin yana ɗaure min kai. Domin ke yanzu ke surukarsa ce, kuma uwa ce a tare da shi. Abin yana ɗaure min kai.
Ni na san babu wata makamanciya irin wannan magana tsakanina da Jamilu, Hajiya.
Ni dai na san Husna ba ta ƙarya. Kuma in ma tana ƙarya, ban ga ribar da za ta samu ba, me ribar ta a nan gurin in ta yi ƙarya?
Na tabbata yaya. Ya za a in yi irin wannan ɗanyen aikin a irin wannan lokacin?
Mero, idan kika ɓoye min wannan magana akan wannan batun, ya tabbata kina soyayya da Jamilu, to kin ɗauka wa kanki ruwan dafa kanki, kuma ba zan taɓa yafe miki ba.
Yaya, ba ki yadda da abin da na faɗa miki ba? Ba ki yadda ba kenan yaya?
Shikenan, lokaci shine babban alƙalin kansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kishiyata.
Yanzu kin yarda da abin da nake faɗa miki ko?
Ƙwarai kuwa na yarda.
Tsakanin da Allah da tausayin mai nake ji. Amma dalilin tsagalgalewar da Husna take a cikin gidan nan, da nuna wani irin mugun baƙin kishi da take yi a cikin gidan nan, shine yasa kawai na ji ina santa.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Yanzu kin yarda da ni kenan.
Na yarda.
Eh, ba lalle ba ne ba ganin azancin mu ya zamo iri ɗaya. Saboda wani abun mai kyau yana koma mara kyau, ko kuma mara kyau ya koma mai kyau.
Lantana, kin jo ta magana mara azanci ko?
Kaga dakata, babu wani ba yanda za a ce wai tun can dama can kana ƙaunarta. Kana ƙaunarta wallahi.
To ke yanzu da wannan mijin naki ya shigo har cikin gidan nan ya zo ya ce yana son ki, ke sai
Bari wannan magana gaba ki ma bata dace ba. Tun da muke da kai, tun da ka aure ni na taɓa ce maka ina son Safiyanu.
Dan Allah Lantana, rabu da shi. Kama kama kawai yake na borin kunya saboda ba shi da abin faɗa. Kama kama ne.
To me abin kunya a ciki? Kawai dan na ce kawai ina son Mairo?
Wai dan Allah Jamilu, kana manta alaƙar ka da Mera ne?
Abin da nake so ku sani shine Mairo uwar 'ya'yana ce. Kin gane? Saboda haka wannan abin da kuke yi ni ya fara isa ta. Sannan ga zuwan wannan mahaukacin mijin naki da ya zo yayi mana hauka a cikin gidan nan. Haba, dan Allah dan Annabi ku ƙyale ni.
Ka dagula wa kanka dai.
Ai ba kai ba hutu a cikin gidan nan har sai ka janye wannan ƙudirin. Bin shi zan yi. Da kin bari na bi shi.
Ya fara yana mana wayo ma.
Me yasa Jamilu zai yi haka? Yaushe muka yi wannan maganar da shi?
Me yasa zai jefa ni a cikin tashin hankali haka? Yanzu da me zan ji? Da alhinin rasuwar Alhaji? Ko kuma da alhinin cikina da ya ɓare? Ko kuma da wannan sabon tashin hankalin?
Mero? Mero? Mero anya? Amma in dai wannan magana da gaske ne abin da na ji. Mero me take so ta mai da mu a gidan nan? Tana so ta zubar mana da mutuncinmu ko kuma tana so ta jefa mu cikin wani hali ne? Wace irin rayuwa ce wannan?
Mero? Kin ga yarinya sai magana nake ta mun shiru. Mero? Mero ke? Ha! Me yake faruwa? Me yake damin ki? Tun daga can nake tsaye. Na yi magana, na yi magana, shiru. Har na zo nan na zauna. Me yake faruwa? Tunanin me kike yi?
Ba komai ya hannu, kawai dai komai ne ma ni baya min daɗi.
Ba komai? Kamar yaya komai ya daina miki daɗi? Mero?
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Yaya? Me ya faru ne?
Me ke ga ya faru?
To ai gaba ɗaya na ganki wani iri ne, ko dai akwai abin da yake faruwa? Ba girin girin ba dai ta yi mai. Allah sa mu ji alkhairi. Ayyara ta.
Sirrin wannan girki nawa shine Quick Active Curry, domin kuwa da shi nake ƙawatar da gidana a koda yaushe.
Quick Active Curry sinadarin girki mai sanya walwala ga iyali.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, Kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ba yau na san 'yar uwata ba. Idan har wani abu yana damunta, ba sai ta faɗa min ba, ina sani. Mero, yanzu nan na fita fa. Na bakki cikin walwala da ƙarƙashi da farin ciki da zumuɗi. Amma yanzu kalli idanunki har da ƙwalla. Me ke faruwa? Me ke damunki?
Ba komai.
Ashe kina da wani sirri da ba za ki faɗa min ba, Mero? Kar ki manta ba, ni 'yar uwarki ce. Duk duniya ba ni da wacce tafi ki. Ke ma ina tunanin haka, baki da wacce tafi ni. Akwai wani abu da za ki ɓoye min, Mero?
Kishiyata.
Yaya, yanzu menene abin yi?
Wata ɓangaren Safiya da kike magana?
Haba da Allah da annabawa yake magana Safiyanu kuma. Safiyanu sha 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 mahaukaci. Ana magana ta yaya za mu zauna mu yi tunani yadda za mu cire wannan matar a cikin zuciyar abin Usman.
To, ni na faɗa wa Hajiya.
Kin gaya Hajiya kuma?
Ni mana na gaya mata.
Amma me yasa kika gaya mata?
Da bai kawai na gaya mata halin da ake ciki.
Amma me yasa kika bata labarin? Saboda wannan labarin zai bakanta mata rai, zai tayar mata da hankali. Me yasa?
Ai ni dama so nake hankalin na ta tashi, so nake dama in bakanta mata ran ai.
Yaya, ban fahimci kina son labarin nan ya bakanta Hajiya rai ba.
Bari ki ji, ai so nake gi damuwar ta faru, gidan ya ki daɗi. Kin ga idan ranta ya ɓaci, ita ma Mero ai ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ba, ita kuma za ta tsangwami Mero. Ni kuma dama ai haka nake so.
Yanzu kina gani hakan zai sa haƙar mu ta kai ga cimma ruwa?
Ni ma dai a'a. Ga 'yar halak nan ma tana kira.
Wace?
Anti Bilki mana. Hello, Anti Bilki.
Hello Husna, barka dai. Ni kam me ya faru ne? Tun ba da ka yi waya da Hajiya fa na ga gaba ɗaya yanayinta ya sauya.
Haba Mero. Me ya faru, Mero? Faɗa min, Mero. Me ya faɗa miki? Eh?
Yaya ne.
Wa ya taɓa min ke? Faɗa min. Ni kuma na yi alƙawarin idan ke ce baki da gaskiya sai na goyi bayan ki.
Me yasa haka yake faruwa da ni ne? Me yasa matsaloli ke bibiyar rayuwata? Daga wannan sai wannan kamar jan carbi. Me yake faruwa da ni ne, ya Hani?
Haba ‘yar uwata, ki daina faɗan haka. Kar ki manta ba komai fa muƙaddari ne daga Allah. Eh? Faɗa min me yake faruwa? Faɗa min. Me yake faruwa? Faɗa min.
Jamilu ne. Yanzu yaya Hanni, duk Yadda muka yi da Jamilu, duk yadda nake son shi, mun zauna mun gama shirya komai da komai, mun gama haɗa duk abin da za a yi, kawai saboda ya ci min mutunci, dan ya ci min mutunci shine ya je ya ɗauka duka ya kwashe ya gaya mata. Yanzu gashi komai ya tarwatse, ba a magana komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi bai isa ba.
Wallahi ya hanni haka yazo, ba ƙaramin cin mutunci na yayi ba.
Jamilun wafi wane ne shi? Duk yadda zan yi sai na kukurta na shiga na karɓo miki a ciki. Kar ki damu. Ba ki da matsala. Mu za yau iskanci. Ki daina kuka mana. Ki daina kuka.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
To Allah ya kyauta.
Haba ƙanwata, ba da hawa yake tunkara ƙalubale ba, da dakakkiyar zuciya ake tunkara. Bari ki ji in gaya miki, ina fa bayan ki da duk wani abu, ba dai Jamila ba ne, to me dangin kina son sa? Kin ga, tashi mu tafi ɗaki. Kar a zo a ga kina zubar da hawaye akan abin da bai taka kara ya karya ba. Eh? Kin ganni nan? Gwagwarmayar da sha a baya shi sa zuciyata take a dake kamar dutse a tsakiyar sahara. Don haka idan kina so ma sai in baki arantawa. Ba a shiga dawa don wasa, don haka tashi mu tafi ɗaki. Tashi mai ro. Ki dinga kuka?
Waɗannan mutanen da ba su kiyashi ba a hannuna. Kamar kiyashi nake kallon su.
To shikenan. Ta ija. Lallai biri yayi kama da mutum. Iye. Yanzu aka fara wasa. Bari in je in samu Hajiya. Yaya, yanzu na kira Husna, ba abin da ta ɓoye min, ta gaya min komai. Yaya, magana fa nake. Yaya, ina da shawara.
Me ya shawarar ki?
Gobe idan Ahmad ya zo gidan nan, a raba gadon nan a ba mai durmurinta kawai ta bar gidan nan.
Da ikon Allah, magaji dan magaji, Alhaji Salisu lamarin kada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa Za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.